Ƙasar Iran ta ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami kan sansanonin sojan Amurka da ke ƙasashen Qatar da Iraki. Ƙungiyar tsaro ta NATO ko OTAN ta ce hare-haren Amurka ba su karya dokokin ƙasashen duniya ba a ƙasar Iran. An kama mutanen da ake zargi da hannu kan hari wata majami'a a birnin Damascus na ƙasar Siriya. Ƙasar Iran ta ƙaddamar da hare-hare da makamai masu linzami kan sansanonin sojan Amurka da ke ƙasashen Qatar da Iraki a matsayin martani na hararen da Amurka ta ƙaddamar kan tashoshin nukiliyar ƙasar ta Iran a ƙarshen mako, abin da ke ƙara zaman zulumi da rikicin da ke ƙara rincaɓewa a yankin Gabas ta Tsakiya. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ce an kai hare-haren kan sansanonin sojan Amurka da ke Al'udai na ƙasar Qatar. Tuni ƙasar Qatar ta yi tir da wannan hare-hare da ƙasar Iran ta ƙaddamar. Tun farko Isra'ila ta bayyana cewa cikin ƙanƙanin lokaci za ta kawo ƙarshen hare-haren da ta ƙaddamar kan tashoshin nukiliyar ƙasar Iran. Tun lokacin da Isra'ila ta ƙaddamar da hare-haren ake fito na fito tsakanin ɓangarorin biyu. Babban sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO ko OTAN, Mark Rutte, ya bayyana cewa ya yi imani hararen da Amurka ta kaddamar a ƙarshen mako kan tashoshin nukiliyar ƙasar Iran ba su saba dokokin ƙasashen duniya ba. Rutte ya bayyana haka kwana guda kafin fara taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar tsaron ta NATO da suka hada da shugaba Donald Trump na Amurka, wanda zai wakana a ƙasar Netherlands. Sannan jagoranta NATO ya ce lokacin taron za a tattauna batun ƙasar Ukraine wadda take fuskantar kutse daga Rasha. Ita dai NATO tana sahun gaba wajen taimakon ƙasar Ukraine sakamakon wannan yaƙi da take fuskanta daga Rasha. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar ta Ukraine, wanda yake ziyarar aiki a ƙasar Birtaniya, ya gana da Firaminista Keir Starmer, inda shugabannin biyu suka bayyana ƙara ƙulla hulɗar tsaro. Kawo yanzu babu cikakken bayani kan abin da yarjejeniyar ta ƙunsa. Sannan shugaban ya gana da dakarun Ukraine da suke samun horo a Birtaniya. Sai dai shugaba Zelensky ya ce yarjejeniyar za ta taimaka wa ƙasarsa kan ci gaba da kare kanta daga kutsen da take fuskanta daga dakarun Rasha. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Litinin ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Siriya ta bayyana kama mutanen da ake zargi da hannu wajen kai hari kan wani coci a wannan Lahadi da ta gabata. A cikin wata sanarwa ma'aikatar ta ce mutanen da aka kama tsageru ne masu kaifin kishin addinin Islama da suke cikin ƙungiyar IS. Kimanin mutane 25 suka halaka sakamakon wannan harin, yayin da wasu fiye da 60 suka jikata. Tun farko shugaba Ahmed Al-Shara, wanda yake riƙe da madafun ikon ƙasar ta Siriya, ya alkawarin hukunta duk waɗanda suke da hannu wajen kai harin kan mabiya addinin Kirista a birnin Damascus, fadar gwamnatin ƙasar ta Siriya. A wannan Litinin shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Mali, Janar Assimi Goita, wanda yake ziyarar aiki a ƙasar Rasha, ya shaidawa shugaba Vladimir Putin na Rasha cewa yana buƙatar ganin ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu lokacin da shugabannin biyu suka gana. Janar Goita, wanda ya ɗauki madafun iko ta hanyar juyin mulki a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka mai fama da matsalolin tsaro, ya raba gari da ƙasar Faransa wadda ta yi wa ƙasarsa mulkin mallaka. Har yanzu ƙasar ta Mali tana fama da tashe-tashen hankula daga ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. Shugabannin ƙasashen na Rasha da Mali sun saka hannu kan yarjejeniyar bunƙasa tattalin arziki da ma haɓaka tsakanin ƙasashen biyu na cinikayya. Ita dai Mali tana cikin ƙasashen da suke kan gaba wajen haƙar ma'adinin zinare. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ki Binta Aliyu Zirmi.
Wanda Suleiman Babayo ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji jihohi kimanin 11 ne a Najeriya suka amince da samar da labbin Fulani makiyaya domin yin kiwo a keɓe ba tare da yawo da dabbobi ba. A jamhuriyar Nijar, batun yaƙi da cin hanci da mako kawai karɓo kuɗaɗen ƙasa daga waɗanda suka yi handama da babakere ya kasance yana tafiyar hawainiya. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafi da shirinmu na labarin wasanni da kuma shirin nan na wasan kwaikwayo na Jika Ƙaru. Amma kafin mu je gare su, za mu fara da jigon wannan yammaci. Da maraicen nan ne Iran ta mayar wa Amurka harin ramuwar gayya kan sansanoninta da ke Iraki da ma Qatar da makamai masu linzami. Iran ta sha alwashin lalata kisisinar da Isra'ila ke kitsa mata na ganin bayan tsarin jamhuriyar Musulunci a Iran ɗin. Daga yankin Gabas ta Tsakiya, wakilinmu Mahmud Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani.
Yadda tashar talabijin ɗin Aljazira ke nuna yadda rokokin ƙasar Iran ke fadawa kan sansanin Al-Udaid da ke zama sansani mafi girma na sojojin Amurka a faɗin yankin Gabas ta Tsakiya, kamar yadda su ma kafofin watsa labaran ƙasar Iraki suka sanar da cewa ƙasar ta Iran ta kai farmaki kan sansanonin Amurka da ke cikin ƙasar ta Iraki. Farmakin da babban hamsin sojin ƙasar ta Iran na ƙoƙarin datse fiƙa da faratan maƙiyan ƙasar ta Iran da ke yankin ne.
انجام دادید کارهای بسیار ارزشمندی بود.
Ya ce mun kai waɗannan hare-haren ne a matsayin somin taɓi, za kuma mu ci gaba da kai irin su muddin Amurka da Isra'ila ba su dakatar da hare-haren cin zalin da ke kai wa Jamhuriyar Islama ba. Abin takaici da kunya ne a ce shugaban Amurka Trump ya zama ɗan amshin shatan shugaba Netanyahu har yadda ya kai farmaki kan cibiyoyin bincikenmu na nukiliya, lamarin da ke zama babban laifi ga Jamhuriyar Musulunci da ba za mu tabbari ya wuce haka a banza ba.
درگیری با جمهوری اسلامی ایران بکنه هر بار.
Ita ma dai ƙasar ta Isra'ila ta yi ikirarin kai wasu munanan hare-hare kan ƙasar ta Iran, yadda ta ce ta kai hare-hare kan filayen jirage shida na ƙasar ta Iran da ma kan cibiyar binciken nukiliya na Fardo, wacce a jiya Amurka ta yi ikirarin gama ragargaza ta a wasu hare-haren da take cewa ta kai da wasu hatsabiban rokoki guda 70 waɗanda suke fasa rumbun ajiya komin ƙarfi da zurfinsa. To sai dai ko shakka babu, sabon har-haren da Isra'ila ke ƙara kaiwa a yau ɗin kan tashar ta Fordo na tabbatar da gaskiyar ruwayar da Iran ke yadawa da ke cewa hare-haren na Amurka ba su yi mummunar illa ga cibiyoyin nata ba. Hakanan ita ma Rasha, wacce ta caccaki hare-haren da Amurka ta kai jiya kan cibiyoyin binciken nukiliyan na Iran, ta tabbatar da cewa hare-haren na Amurka ba su yi wa cibiyoyin binciken nukiliyan na Iran munanan illolin da za ta kai ga gagara gyara su ba, tana mai barazanar tallafawa ƙasar ta Iran ba wajen cin moriyar makamashin nukiliya don amfanin fararen hula kaɗai ba, har ma da mallaka mata makaman nukiliya don kare kanta, kamar yadda mataimakin shugaban ƙasar ta Rasha Dmitry Medvedev ke kashedi. Duk hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka da Isra'ila ke bayyana aniyarsu ta yin aiki tare don tabbatar da ganin sun rusa mulkin Jamhuriyar Musulunci a Iran. Tuni dai jagoran addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei ya siffanta waɗannan kalaman da shakulatin ɓangaro.
در این 40 سال رؤسای جمهور.
Ya ce shugabannin Amurka da dama da suka gabata da 'yan barandansu na Isra'ila tsawon shekaru 40 ɗin da aka kafa Jamhuriyar Musulunci sun yi ta kitsa kisisiniya don ganin bayan tsarin Jamhuriyar Musulunci a Iran, amma a banza, haƙarsu bata cimma ruwa ba. Inda akwai wasu matakai ko makamai da ma dabaru da makirce-makircen da suka rage musu, da tuni sun yi amfani da su an yi ta an gama. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
A yau Litinin ne ministocin ƙasashen ƙetare na ƙungiyar Tarayyar Turai EU suka buɗe wani babban taron su a birnin Brussels na ƙasar Belgium domin tattaunawa akan makomar yankin Gabas ta Tsakiya da ma ƙasar Ukraine. Muawiya Abubakar Sadiq na ɗauke da ƙarin bayani.
Babbar jami'ar ƙungiyar Tarayyar Turai mai kula da harkokin diflomasiyya, Kaja Kallas, na daga cikin waɗanda suka halarci taron, wadda ta samu tarban ministan harkokin wajen Ukraine Andrei Sybiha. Rikicin da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila da Iran da kuma wanda aka shafe tsawon lokaci ana gwabzawa tsakanin Rasha da Ukraine kusan su ne batutuwa da suka mamaye taron tattaunawar. Mrs. Kallas, babbar jami'ar ƙungiyar ta Tarayyar Turai, ta ce tun farko ƙungiyar EU ta ɗauki matakin ganin ta shawo kan wannan rikici ne tsakanin Tel Aviv da kuma Tehran ta hanyar diflomasiyya.
The concerns of retaliation and this war escalating are huge, especially closing of the Strait of Hormuz by Iran, something that would be extremely dangerous and not good for anybody.
Ta ce akwai damuwa matuƙa kan ƙaruwar hare-haren da ƙasashen ke kai wa juna a wannan rikici, musamman ma batun rufe mashigin Hormuz da Iran ke son yi ba abu ne mai kyau ga kowa kuma yana da matuƙar haɗari. Da yake magana a taron, ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya ce ba abu ne mai yiwuwa kuma yana da matuƙar haɗari a ce za a yi ƙoƙarin kawo sauyin gwamnati a Iran ta hanyar ƙarfin soja.
Du monde. Et c'est pourquoi nous appelons à la retenue, nous appelons à l'arrêt des frappes, nous appelons l'Iran à ne prendre aucune mesure susceptible d'aggraver encore une situation qui est d'ores et déjà extrêmement dégradée et qui pourrait avoir des conséquences très lourdes, y compris pour la France et pour l'Europe.
Ya ce wannan shine ya sanya muke kira da a ɗauki matakai, kuma shine ya sa muke kira ga Iran da kada ta ɗauki matakan da rikicin zai ƙazance da tuntuni ya kai wani mataki da ake ɗanɗana kuɗa. Hakan zai shafi ƙasar Faransa da kuma sauran ƙasashen Turai.
Nous l'avons dit à
Shi ma dai ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya ce sun yi ta kiraye-kiraye ga Iran akan ta amince su tattauna da Amurka, inda ya ce har yanzu Tarayyar Turai na da rawar da za ta taka wajen shawo kan wannan rikici.
Der Iran muss wissen, die Welt wird nicht akzeptieren,
Ya ce ƙasar Iran ya kamata ta fahimci cewa duniya ba za ta amince da shirinta na samar da makaman nukiliya ba. Mu ma ƙasashen Turai muna da ra'ayi irin na Isra'ila wajen tabbatar da ganin an takaita wanzuwar makamai masu linzami ga mu kanmu da sauran wasu ƙasashe. Wannan dole ne ya kasance cikin abubuwan da za a tattauna a taron, kuma ta hanyar tattaunawa ce kaɗai za a samar da mafita.
aber wir brauchen eine Verhandlungslösung. Sie
A ranar Juma'ar da ta gabata dai ministan harkokin ƙasashen waje na Jamus da takwarorinsa na Faransa da Burtaniya da kuma babbar jami'a mai kula da harkokin diplomasiya ta ƙungiyar Tarayyar Turai EU sun gana da ministan harkokin ƙasashen waje na Iran da nufin tattauna yadda za a shawo kan rikicin da ya barke tsakanin Tehran da Tel Aviv.
An gaida Mu'awiya Abubakar Sadiq da wannan rahoton. Shiru da bakinta da ma rashin ɗaukar matsayi da Hezbollah ta yi tun bayan fara fada a tsakanin Isra'ila da Iran ya sa ana aza ayar tambaya kan inda ƙawayen gwamnatin Tehran suka shiga, kama daga 'yan Houthi har zuwa 'yan Shi'an Iraki. Muhammad Awal Balarabe ya yi mana waiwaye kan dangantakar Iran da ƙawayenta da matakin da za su iya ɗauka don taimaka mata.
A cikin 'yan shekarun baya-bayan nan dai, ba kasafai Iran ke shiga cikin rikici ita kaɗanta ba. Hasali ma dai a ƙarƙashin taimakon kuɗaɗe masu yawa da samar da makamai da kuma ba da horon soja. Fadar mulki ta Tehran ta samar da ma'amala mai ƙarfi da abokan ƙawancinta na Shi'a a yankin, waɗanda ke taimakawa Jamhuriyar Musulunci ta Iran wajen yaƙar Isra'ila. Ko da Roni Chata da ke sharhi kan lamuran siyasa, sai da ice tasirin da Iran ke da shi baya rasa nasaba da kusanci da take da shi da 'yan Shi'a. Mayakan Hezbollah na Lebanon da 'yan Houthi na Yemen, har ma dai da Hamas da ke Gaza da 'yan Shi'a na Iraki, sun kasance masu goyon bayan gwamnatin Tehran. Haka shi ma Bashar al-Assad, wanda ya mulki a ƙasar Siriya, ya daɗe yana jan ragama mulki ne bisa taimakon ƙasar Iran. Amma dai a 'yan watannin da suka gabata, jerin magoya bayan Iran sun durƙushe ɗaya bayan ɗaya, saboda matakin soji da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗauka a kansu. Alal haƙiƙa ma dai, Hamas ta yi rauni sakamakon yaƙin Gaza, kuma an kashe muhimman shugabanninta irin su Ismail Haniyeh da Yahya Sinwar. Su kuwa 'yan Huti na Yemen suna shan suka sakamakon hare-hare da suke kai wa Isra'ila. Sannan masu kishin Islama sun hamɓarar da gwamnatin Assad a Siriya, yayin da ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ke shan suka dangane da yaƙin da ta yi da Isra'ila a ƙarshen shekarar da ta gabata, a cewar wani masanin kimiyyar siyasa, Mustapha Kamal Al-Sa'ad na Jami'ar Alkahira.
Hezbollah has been extremely weakened.
Ya ce Hezbollah ta yi rauni sosai, an kashe shugabanninta.
Its leaders,
Wannan ya sa mayakanta sun janye daga kudancin ƙasar, kuma har yanzu Isra'ila na kai hare-hare.
it has been under raids by the Israeli Air Force.
A rikicin da ake fama da shi tsakanin Isra'ila da Iran, ƙungiyar Hezbollah bata ce uffan kan abin da ke wakana ba.
Amma wai shin Hezbollah ba ta da zarafin taimakawa Iran ne ko kuma ba ta da ƙarfin tsaro ne? Ɗan jarida na ƙasar Lebanon Amin Kumariye ya ce har yanzu ƙungiyar Hezbollah a shirye take ta shiga yaƙi, inda ya danganta shirin ƙungiyar da wata dabarar yaƙi.
أن حزب الله يعتبر أن إيران حتى هذه اللحظة لا تزال قوية
Ya ce Hezbollah na ganin cewa a halin yanzu Iran na da ƙarfin kare kanta, har yanzu ba a kai ga rugujewar gwamnatin Iran ba.
الحد الخطير أو الخط الأحمر، فباستطاعة حزب الله أن يظل ملتزما عدم الرد.
Har zuwa wannan lokaci Hezbollah na ci gaba da taka tsantsan. Sai dai a yayin da Hezbollah ke shakkar shiga yaƙi, su ko 'yan Huti na Yemen a shirye suke su shiga fafatawa. A halin yanzu ma dai da alama Iran ba ta da sha'awar haɗa kai da 'yan barandanta wajen ƙalubalantar Isra'ila. Sannan waɗannan ƙawayen Iran na da nasu muradi, a cewar Mustapha Kamal Al-Sa'id na Jami'ar Alkahira.
I doubt very much that it is a matter of receiving orders from
Ya ce, ina kokwanto kan cewa batun karɓar umarni ne kawai daga Iran. Duk waɗannan ƙungiyoyi suna cin gashin kansu, kuma suna fuskantar matsin lamba a ƙasashensu.
it is also under domestic pressure.
Ƙasashen Lebanon da Iraki sun buƙaci a nesanta su daga rikicin da ake tsakanin Iran da Isra'ila a halin yanzu. Dama dai Iran ta gina manyan cibiyoyi a Iraki tare da yin tasiri kan mayaƙan 'yan Shi'a da dama. Saboda haka ne hare-hare kan sojojin Amurka zai sanya matsin lamba ga Donald Trump, kuma da alama Iran na son kaucewa wannan mataki.
To madalla, an gaida Muhammad Awal Balarabe, kuma ƙarshen jigon rahotannin wannan yammaci. To a Najeriya, a yayin da masu adawar ƙasar suka ayyana kafa wata sabuwar jam'iyya, ana dai kai komo akan haɗin kai a tsakanin jigajigan 'yan adawar ƙasar. Wanda suna zargin aro na yawo akan hanyar neman samun rajistar All Democratic Alliance da ke zama sabuwar kafa ta masu adawar. Wakilinmu da ke Abuja, Ubale Musa, na ɗauke da ƙarin bayani.
Tuni dai suka ce sun isa da kutar hukumar zaɓe da nufin neman kafa wata jam'iyyar da ke da babban fatan ƙwace mulki a cikin tarayyar Najeriya, kuma ko bayan tsawon lokaci ana ta hasashe. Daga dukkanin alamu, All Democratic Alliance na zaman kafa a cikin samun fatan kai APC cikin gidan tarihi. An dai ambato manya cikin gidan na adawa irin na su Atiku Abubakar da Rotimi Amaechi da Nasiru El-Rufa'i a ƙoƙari na rushe tsarin na tsantsiya a ƙarƙashin tsarin ADA. Bullar sabon jam'iyyar da cikin fagen na siyasa na zama babbar dama ga masu adawar tarayyar Najeriya na neman sauyi a lokaci mai nisa. Kuma a tunanin Sanata Umar Tsauri da ke zaman tsohon sakataren jam'iyyar PDP ta adawar, tsarin na kama da gamzakin da ya wuce tafin hannu yanzu.
Tarihi ne ke maimaita kanshi. In ka tuna a 2015 waɗannan dai mutanen su Atiku. Kada kai underrating Atiku, ɗan siyasa ne abin tsoro. Shi ya shiga gaba da wa'annan mutanen dai wa'anda ba su ciki yanzu 'yan kaɗan ne. In ka tuna wancan lokacin akwai Tambuwal, akwai Amaechi, akwai Kwankwaso, akwai Bukola Saraki. Su ne wa'an suka fita suka tai suka yi aiki suka kada jam'iyyar PDP a 2015. Yau su suka zauna suna so su tasamma APC a 2027.
A cikin wannan mako ne dai ake sa ran fitar da suna na shugabannin ADA a matakan daban-daban cikin ƙasar. To sai dai kuma daga dukkan alamu ƙalubale da ke gaban jam'iyyar na zaman kaucewa buri da kila kallo na makoma ta siyasa da kila ma ƙasa. Majiyoyi a sabuwar ta ƙungiyar dai sun ce ana kikika bisa batu na shugabanci a tsakanin tsofaffi na jini da kuma matasan da ke hankulan ɗauka zuwa gaba. Kuma ita kanta sabuwar jam'iyyar ADA ɗin dai, a tunanin Solomon Dalung da ke zaman jigo a cikin batun na adawa, ba ta samu amincewar masu adawar tarayyar Najeriya ba har zuwa yanzu.
Waɗanda suka kafa sabon jam'iyya dai suna da yanci su kafa sabon jam'iyya, ba a hana su ba, amma ba yan sabon tafiya ne ko shugabannin sabon tafiya ne suka kafa nan jam'iyyan ba, kuma sun mika takardarsu kamar yadda muka ji, amma abin damuwa nan shine suka yi amfani da sunayen shugabanninmu na sabuwar tafiya domin su nemi samun goyon bayan 'yan Najeriya.
To sai dai kowa take shirin kayawa bisa batun bambanci. ADN da na jan aikin tsallake sirari na hukumar zaɓe ta ƙasar. Akwai dai tsoron toshe masu adawar a ɓangare na masu mulkin tarayyar Najeriya. Dr. Umar Ardi na zama jigo a cikin masu kawancin da ya kai ga haihuwar ADN.
Hukumar zaɓe ba 'yan amshin shatan gwamnati ba ne. In ka yi la'akari yadda aka yi zaɓen 2023, ka duba results, za ka san kan cewa hukumar zaɓe ya yi aiki, abin da aka fitar ne shine al'umma suka yi. Ina tabbatar ma in insha Allah mun cikita duk abin da doka ta tsara, na imanin za ta sami rijista. Wannan shine muke ƙoƙarin mu cimma a coalition da ake yi.
Can cikin gidan tarihi da APC na zaman jam'iyya ɗaya tilo da ta yi nasarar karɓe iko a lokacin da ƙanƙane da kafa ta. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.